Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau yau ko mu ce a yanzu yanzu nan muka samu wasu labarai wanda da zarar ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar ɗaga ma hankali kuma abin zai matuƙar ɗaga miki hankali. Musamman ma idan muka yi waiwaye akan abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood ko kuma a cikin wayannan jarumai da kuke gani kamar haka. Ta farko, kowa ya riga ya santa, jaruma ce wacce ta shahara a cikin fim ɗin Izzar So. Haka zalika ta biyun ma kowa ya riga ya san da cewa ta shahara a cikin fim ɗin Izzar So. Mutane da sun yi matuƙar mamaki akan abubuwan da suka faru, musamman ma idan muka yi waye akan Amal Ahmad. Wasu da yawa sun ce ba su taɓa tunanin cewa wannan jaruma za ta iya yin abubuwan da ya dace a cikin fim ɗin Izzar So ba. Musamman ma idan aka yi waiwaye akan wasu abubuwa da suke yawo ta ɓangaren cewa wasu suna ganin cewa ba ta taɓa yin aure ba, kuma bugu da ƙari ba ta taɓa yin saurayi ba a lokacin da ta shiga wannan fim mai suna Izzar So. Mutane da sun yi matuƙar mamaki a lokacin da ake tattaunawa da ita kan cewa bata taɓa yin saurayi ba, kuma har yanzu ba ta da saurayi, kuma ba ta da wani tsayayyen saurayi wanda take tunanin za ta aura a yanzu. Musamman ma idan aka yi la'akari da yanayin yadda abubuwa suka yi yawo, wanda za ka ga mace duk muninta kuma duk kyawunta ba ta rasa saurayi. Amma kuma sai gashi ita wannan jaruma, na farko ba a isa a ce za a kira ta daga cikin munana ba, kuma ba a isa a ce za a kira ta daga cikin masu rahin sa'a ba, amma sai gashi ba ta da saurayi ko mutum ɗaya. Haka ne yasa wasu da suke cewa gaskiya a binciki malamai ko kuma a bincike ta, da dukkan alamu an sa mata hannu ko kuma wani abu makamancin haka. Abin mamaki kuma abin takaici daga nan shine babu wanda ya taɓa tayawa ko kuma ya taɓa cewa yana so, ballantane a ce a'a ai tana samun matsala da samari ne, ko kuma me ta taɓa yin soyayya ne a baya ta ji ciwon hakan, kuma bugu da ƙari ko kuma ta ce wani ya taɓa cewa yana son ta, ta ce ba ta son shi. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane. Wasu da suna ta cece kuce, sai dai akwai wasu ƙawayenta jarumai mata wanda suka tattofa albarkacin bakin su akan hakan, inda a yanzu za mu bayyana muku sunayensu kuma za ku ji daga bakin su. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, ina kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, ina waɗanda suke so su za su dinga ɗora labarai kamar yadda muke ɗorawa. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mu sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda muke ɗorawa. Ku sani cewa YouTube channel shi kaɗai ne hanyar da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ba isar da saƙo ya dawo ba. Yana isar da saƙo ne ya ɗauki tsawon shekaru ko tsawon watanni yana isar da wannan saƙo, domin me yakan zagaye duniya ne a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma bugu da ƙari yakan ta trending, ma'ana yakan ta yawo har ka sanu kuma har a san ka a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari na 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu tallata ma hajojinsa zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina 'yan kasuwa, ina waɗanda suke zama a shaguna, ina kuma waɗanda suke harkar yawace-yawace, ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa, ina kuma waɗanda suke kasuwancinsu a cikin gida. Ina masu magunguna na gargajiya, ina kuma malamai magada annabawa, ina waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsi ɗa namiji ko jinsi ƴa mace. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin tallata ma hajojinsa, domin talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa, domin ta ɓangaren talla ne kaɗai hajarka za ta bunƙasa a cikin ƙanƙanin lokaci kuma a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, domin akwai sarƙaƙiya kuma akwai lauje cikin naɗi a game da wayannan jarumai. Sai dai ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa.